Shi kaɗai ya kawo mutum sama da 100 wanda shi ya zaɓa. To idan kuka bari, ina tabbatar muku da Tibi, da Kuteb, da Bafulatani, da Mumuye, da Wurkun, da Jonjo, da duk sauran ƙabilun, hattar wasu Jukunawan. A cikin Jukunawan yanzu haka akwai wanda yake adawa da su, kuma ƙoƙari yake yi ya share kowa sai shi da muƙarrabansa da ƙabilarsa. Wannan ba za mu yadda ba. Duk wani shugaba da za a kawo wanda zai kawo mana bambancin addini ko ƙabilanci ko ɓangaranci don saboda bukatan kansa, ko shi wane ne, za mu yaƙe shi. Muna tabbatar muku, in za ku farka ku yi, ku farka. In kuma ba za ku yi ba, mu dai ba za mu bari ba. In mutuwa ta riske mu, falillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi abin da ya kamata mu yi. Amma ina tabbatar muku ga abin da yake tafiya. Ku dubi yadda aka talauta jiha, tana cikin jihohi guda uku ko huɗu da aka lissafa yanzu wadda suka fi talauci a Najeriya. Yau ana bin mu bashi sama da biliyan 150. Bashi nawa ne lokacin da yake zagi? In za ku tuna, akwai lokacin da na yi magana, akwai wani wanda ya fito yake cewa wai ɗan takararmu ya bar bashi biliyan 30. To na ji, ƙaddara ma ya bar bashin biliyan 30, wanda dai faɗinsa ne, ba ni na faɗa ba, in za ku iya tuna. In kun manta, ina tunatar da ku. Amma yanzu an wayi gari yau, su da suka gaji biliyan 30, a yanzu ana bin jihar Taraba sama da biliyan 150. Kuma kar ku manta, kuɗin nan ana cirewa ne daga inda ake samun kuɗi a gwamnatin tarayya. Su kuma sun raba wannan kuɗin ba tare da wani aiki ba. Wai yau ana mutuwa, 'yan sanda ba su da motoci, bellantana su je patrol. Kuma hakki ne na gwamnatin jiha ne ta tallafawa hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su tabbatar da tsaro a jiha. Mota ɗaya ba a taɓa saya a bawa 'yan sanda ba, babu ita, guda ɗaya babu. Ga 'yan sandan, ga kwamishinan 'yan sanda, shugaban 'yan sanda, ku tambaye su, kuma ku je ku bi tarihi ku gani. Ya taɓa sayan motoci ya basu? Bellantana ya ce ai an tallafa ma jami'an tsaro a jiha saboda a tabbatar da zaman lafiya. Amma yau an wayi gari, wai gwamna zai fitar da kuɗi har da gina flyover a Jalingo. Saboda Allah, wannan shine buƙatar mu? Mutane suna mutuwa ga yunwa, ga cutan corona, an karɓi bashi, ba abin da aka yi da wannan kuɗin, an cinye.